Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 24 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Duk wata hanya da ya san zai danne abin da ya taso mishi ne ya rufe Tahir da duka, sai da ya bi ya danne. Zauna kawai ya kai hannun shi kan Afnan da ke durƙushe tana kuka sosai. Har yanzu Zulfawu na tsaye, ganin Tahir ɗin ya juya ya shige ɓangaren shi, ya sa ta fara ƙoƙarin gyara wajen. Sai da ta gama, kawu Habu ya dube ta. "'Yata, zo ki zauna." Zuwa je ta zauna kusa da Afnan. Wai haka Tahir yake, namiji ne mai dukan matansa? Haka yake duk shekarun da kuka ɗauka, ko akan Afnan ne kawai? Sai da ta ɗan yi jim. Za ta yi magana kenan sai ga waliyin shi, yayan mahaifin shi, da kawu ya kira akan ya zo da gaggawa. Sai gashi ya shigo. Sai da ya zauna suka gaisa, kawu yake ba shi labarin abin da ya zo ya tarar. Kuma yake gaya mishi ga abin da yake tambayar Zulfa. Salati sosai kawun nashi yake. Wane irin lusari ne zai daki mace? Macen ma mara lafiya. Zulfa'u, da gaske haka Tahir yake? Kai ta gyaɗa. A hankali take ba shi labarin yadda zaman su yake da jimawa. Shi bai san lallaɓa mace ba, bai san kulawa da ita ta kowane fanni ba. Yakan zagi halittar da Allah ya mata, amma kuma shi ne sanadi, dan shi ne ya saka ta yin planning da ya maida ta hakan. Ta ƙara da ko da Afnan ta zo bai sauya ba, ita ma sau ta bi, saboda abin ya riga ya bi jinin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni da masaniya, me yasa baki taɓa kai ƙara ba? Kanta a ƙasa ta ce, Hajiya ta san wasu abubuwan, sai dai kawai haƙuri take bani. Wannan ai son kai ne da zalunci. Wane irin zama ne wannan? Bayi kuka zamar mishi ko me? Ko zamanin jahiliya muke da zai riƙa yin haka? Dubi yarinyar kwata-kwata yaushe ta zo, ji yanda ta koma. Faɗa sosai yake yi, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya kira Hajiya akan ta zo ita ma. Ya yi ta mata faɗa. Bayan ta iso ya ce kuma ta shiga ta fito da shi, ko in ya shiga ya tattaka shi. Yana da zafi sosai, hakan ya sa Hajiya ta bi umarnin shi tana harara Afnan. Da zuwa yanzu ta kwantar da kanta akan kafafuwan kawu. Jikinta sai rawar sanyi yake. Ko da ya fito sai da kawun nashi ya bashi maruka, ya kuma tabbatar mishi da idan ya sake dukan ɗaya daga cikin su, wallahi sai ya kai shi kotun musulunci. Ba da shi za a yi wannan rashin imanin ba. Ya kuma ce ya ba su haƙuri. Haƙurin ya ba su a wurin. Kawun ya yi mishi umarni da ya ɗauke su ya kai su asibiti a kula da lafiyar Afnan. Ita kuma Zulfa'u a cire mata abin da ya sa aka saka mata. Amma kawu, ka san halin da nake ciki, ta zan zauna ina kallo sai ta haihuwa kamar uwa ka nace. Uwa ka nace, da ba a haihuwa a haife ka mara wayo kawai. Za ka yi abin da nace ne ko yaya? Hajiya ce da ta zo wuya haushinta, wai duk akan wannan figigiyar mai farar ƙafa ce ake yi wa Tahir ɗinta irin wannan faɗan. Ta ce, amma babu abin da zan ji daga gare ki. Ba haka aka yi miki ba, kuma na tabbatar ba za ki taɓa yarda ko so a yi wa naki 'ya'yan ba. Don haka ki bar shi ya yi abin da ya dace. Ba kya mishi tsoron ya mutu a haka? Ya je ya ce wa Allah me akan iyalan shi. Wallahi wallahi Tahir, in baka ji tsoron Allah ka tuba ba, za ka gamu da fushin Ubangiji ta yanda baka zata ba. Kuna cewa yarinyar nan ce ke da farar ƙafar da ta sa shagunan ku ƙonewa, to babu wata farar ƙafa. Sau nawa ina samun ka da batun fitarwa Allah haƙƙinsa a kasuwanci? Baka san ka yi zakka ba, alhali ka kai yin ta, ta ya Allah ba zai karɓi abin shi da ya baka ba? Baka san zakka na daga cikin shika-shikan musulunci ba? Ka tabbata ba cikakken musulmi ba kenan idan kai watsi da umarnin Allah, kai kunnen uwar shegu da shawarwari na. Yanzu wa gari ya waya. Gara tun wuri ka gyara rayuwarka Tahir. Idan ba haka ba zuwa gaba sai ka yi kukan jini. Kawu Abu dai bai ce komai ba, bayan sun gama tattauna ya saka suka je suka shirya. Ita dai Afnan da ƙyar ma take taka kafafuwanta. Sai da Zulfa ta riƙe ta zuwa mota. Dukkan su kawun ya sa a gaba har Hajiya suka yi asibiti. Tun aka ba Afnan gado aka ɗora mata ruwa. Ita ma Zulfa aka fara ƙoƙarin cire mata fulanin ɗin. Tahir kamar zai fashe sai alwashi yake ci a kansu. Kawu Abu sai da ya ga komai ya zama daidai tana bacci tukunna ya nufi gida. Dan zancen ba zai yiwu a waya ba. Hakika ya yi matuƙar tausayawa Afnan fiye da zato. Duk da ya san laifinta ne kaso mafi yawa.
na halin da ta tsinci kanta a ciki yau. Sai dai kuma ƙaddara mai zafi ce, ga kuma rabo da aka samu. Ko da ya isa gida ya samu dukansu a zaune a tsakar gidan, har Aliyu da shigowar shi kenan yana cin abinci. Hira su mama suke yi da su Tasi'u suna dariyar su. Bai saka musu baki ba. Shigowar kawu ya sa duk suka mishi sannu da zuwa, ya samu wuri ya zauna cike da jimami. So yake magana da mama da Aliyu, na haka ya ce Walida da Tasi'u su tafi falo. Abincin da mama ta saka wa Walidan kawo mishi ma bai ci ba. Lafiya kan kawunsu? Ba ƙalau ba. To me ya faru? Aliyu, dakata da cin abincin nan. Dakata ya ɗago ya zuba wa kawu ido a sanda ya fara bata labarin abin da ke faruwa. Ko kan ya kai ƙarshe ya maida idanuwansa zuwa ga abincin yana juya cokalin a hankali. Daidai sanda kawu ke rufewa da kin kuwa ganta? Kin ga yanda Afnan ta koma? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tsam ya miƙe ya ɗauki abincin ya kai kicin ya ajiye, kan ya juya ya fice ba tare da ya ce musu uffan ba. Duk da kallo suka bi shi har ya ɓace cike da jimami mama ta ce, to yanzu menene abin yi kawu? Haka za mu zuba ido ta ci gaba da rayuwa gidan shi? Miji mai duka? Ba na tunanin faɗa da tsawatarwa zai sa ya daina. Afnan bata saba da wahala ba, bare duk da muke talakawa, ba haka ta tashi ba. Ta yi magana hawaye yana zubo mata. Ba na tunanin taya ta kuka shine mafita. Yanzu ki shirya mata wani abu sai mu tafi asibitin, idan ta gan mu gabaki ɗaya ƙila ta samu nutsuwa. Aure dai an riga an yi, ga kuma rabo, ba mu san inda rabon zai tsaya ba. Miƙewa ta yi, ya janyo abincin ya soma ci. Dambun shinkafa da ta san Afnan ɗin na mugun so, da miya albasa da attarugu, ta yi mata har da kifi, ta saka kaɗan. Babu wani yawa, hakan bai ɓata mata lokaci ba bare yanzu. Suna da gas, Aliyu ya siyo musu. Tuni ta daina hura wutar itace sai dai gawayi, in shi ma ta yi ra'ayi. Ko da ta gama suka shirya dukkaninsu suka sake fita. Aliyu baya nan, ƙofar shi a rufe, sai suka rufe gidan kawai. Tana kwance hawaye ke bin gefen idanuwanta suna sauka cikin kunnenta. Ƙwaƙwalwarta ta zama baƙa. Damuwar duniya da nadama mai girma sun haɗu sun rufe ta. Ba ta ganin laifin Tahir, ai da bata amince ba. Da bata amince ba, da ta bi shawarar Aliyu da duka haka bata faru ba. Amma lokacin da yake nuna mata gabas ita yamma ta yi. Lokacin da yake gaya mata halayen Tahir, baƙin ciki da ci gabanta ta nuna mishi yake yi. Lokacin da ya furta yana son ta, ya tanadar musu rayuwa mai kyau da tsari haɗe da tabbacin bata farin ciki. Iya iyawar shi har ƙarshen rayuwarsu. Ita cewa ta yi ba ta son shi, ba ta ƙaunar shi. Ita cewa ta yi da ta yi kuka a gaban murhu itace gwara ta yi a gaban gas. Ce mishi ta yi da ta yi kuka a nafe gwara ta yi a jirgi. Sai gashi ko jirgin bata taɓa gani ba bare har ta shiga ciki. Ta yi wannan kukan baƙin cikin. Sakamakon zaɓar Tahir kenan a rayuwarta, komai nata ya lalace. Duk wani tanadi ko buri zuwa yanzu babu a ranta. Sallamar su mama ya sa ta yi saurin kallon wurin. Ƙoƙarin miƙewa ta yi sai mama ta ƙarasa ta riƙe ta, sai kawai ta faɗa jikinta ta saki wani irin kuka mai cin rai da dugunzuma zuciya. Afnan, menene abun kuka kuma baki da lafiya? Yi shiru kin ji? Ya haƙuri kar wani sabon ciwon ya kuma kama ki. Mama, don Allah ku yafe mini. Sau nawa zan faɗa miki mun yafe miki, ki daina wannan kukan haka. Da ƙyar mama ta samu ta shiru tana kallon su Tasi'u, ta ɗan yi murmushi ta amsa gaisuwa da sannu da jiki da suke mata. Abincin mama ta zuba mata a plate. Kin ga na kawo miki abin da kika fi so. Zauna da kyau in baki da kaina. A jikin fulan ta jingina ta shiga bata abincin, sai kawai hawaye soma bin idanuwanta. Tana tuna yanda Aliyu baya son dambu, amma ƙarfi da yaji haka ta koya mishi ci. Tana tuna idan ya ƙi ci haka take sa shi a gaba, ta ci ta bashi, tun bata yi wayo ba. Da ta fara zama budurwa, ko ta nemi bashi wani abu a baki baya yadda. Lumshe idonta ta yi, mama ta sa hannu ta share hawayen. Ba za ki bar kukan nan ba ko? Mama, na bari. Tana so ta tambayi yana ina, sai dai bakinta ya yi nauyi. Sun jima sosai har 5 ko da likitan ya dawo faɗa ya ta yi akan yanda suka bar ta. Ga ciki ga damuwa ta sanya wa kanta har jininta ya hau sosai. Ga malaria sosai a jikinta.
Wanda yana da hatsari ga masu ciki. Bayan tafiyar shi sai ga Jabir ya kira kawu yake tambaye shi ɗakin da suke. Tasi'u ne ya je ya shigo da shi. Da sauri ta dukar da kanta ƙasa tana tuna tijara ta ƙarshe da ta yi wa Jabir ɗin. Hannun shi riƙe da manyan ledoji ya shiga gaishe da mama. Ta amsa cikin kulawa. Haka kawu ya duba Afnan. Yana kallon tausayi, shi ma Jabir ɗin kallon ta yana faɗin, ƙanwata, ya jikin dai? Da sauƙi sosai, ina yini ya Jabir? Lafiya, sannu kin ji, Allah ya ƙara afuwa. Na amin, ta amsa. Ledojin ya ajiye musu. Sallama ya bai zauna ba ya fice. Ledojin mama ta bi da kallo kan ta girgiza kai. Duk yininsa a ɗakin tari bai leƙo ba, hakan ya sa mama ta ce Walida ta kwana da ita. Kar a tafi a bar ta babu kowa. Sosai mamaki da tsoro ya kama ta. Wani irin zira Afnan ta jefa kanta ciki. Babu uwar shi bare ƙannen shi. Zulfawu ma ana cire mata fulani ɗan Hajiya ce ta ɗauke ta zuwa gidanta. Ta rufe ta da faɗa. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ita dai shiru ta yi tana gode ma Allah sanadiyar Afnan ɗin ta rabu da abin da ya jima yana damunta. Shi kam ta yarda abubuwan da kawu ya mishi gaban su ya ɗauke shi kamar janyo mishi raini ne. Hakan yasa yake jin sun zo mishi wuya, kuma ya yi alwashin fanshe kuɗin shi a kansu. Kuma sai ya yi yanda zai yi Afnan ta rabu da cikin nan. Ai shi ba ɗan iska ba ne da za a ce daga kwanciya da yarinya sau ɗaya wai har ta kwashi ciki. Magungunan gargajiya na farar ƙafa da ƙashin tsiya da Hajiya ta karɓo mishi, ya bar da su, ya faɗa kan gadon shi yana huci. Sai bayan isha'i ya tuna idan kuma wannan shegen Aliyu ya je kan Afnan fa. Sirin ya miƙe yana barin da abin da yake, ya ɗauki mota ya fice zuwa asibitin. Walida kawai samu a ɗaki, Afnan ta yi bacci. Baki ya taɓe ya je ga ledar da ke ɗauke da kayayyakin ciye-ciye masu yawa. Yawanci kuma wanda Afnan ɗin take matuƙar so ne ya dinga buɗewa yana tsaki. Walida ya kalla ya ce, "Ke ya kuke da ita?" Cikin mamaki ta ce, "Ƙanwarta ce ni, ‘'yar kawu Habu." Baki a taɓe a ran shi ya ce, "'Yar munafiki zaki ce." A fili kuwa ya furta, "Waye ya kawo wannan?" Ta ce, "Yaya Jabir ne." Tsaki ya sake ja yana taɓe baki don bai san Jabir ɗin ba. "Aliyu ya zo nan?" Ta girgiza kai. Ya ja ƙofa ya fice daga ɗakin, ko tambayar ma ya jikin Afnan ɗin bai yi ba. Haka ya sa kai ya fice. Anya zan ci gaba da jura kuwa Nuwaira? Na yi haƙuri iya haƙuri, ki duba sama da wata ina abu ɗaya, amma Aliyu zuciyar shi kamar dutse. Ke ma kin san Aliyu ba yanzu zai fitar da son waccan yarinyar ba, domin soyayya ce ba ta wasa ba. Ta katse ta, ni zan faɗa miki hakan tunda gani ciki tsilim ta soyayyar Aliyu. Abin yana nema ya fi ƙarfi na, ji nake idan ban same shi ba zan iya mutuwa. Wallahi ban zaci zan yi mishi irin soyayyar nan ba, amma dubi yanda yake ja min aji. Ni fa. Nuwaira da take kallon ta ta ɗan yi murmushi tare da taɓe baki. Direba ne fa Jawahir, ke da kike da manyan gayu 'ya'yan masu kuɗi, me za ki yi da Aliyu? Idan ya ƙi kawai ki rabu da shi. Ba zan iya ba saboda soyayyar gaskiya nake mashi. Kuma duk hanyar da zan bi sai na burin ƙwato shi. Babban matsala ta yanzu Nana, su dawo Najeriya in bar gidan nan yanda zan sake sosai na yi rayuwata. Kawai Nuwaira ta ce a ranta ta yi murmushi tana ayyana, na fi ki san Nana, su dawo ƙasar nan Jawahir, lokacin ne shiri na ne kuma zai fara. Washe gari da sassafe Aliyu ya fito a shirye tsaf cikin ƙananun kaya, idanuwan shi sanye da gilas. Duk da safiya ce sam baya so a ga idanuwan shi, don haka ya ɓoye su. Cikin nutsuwa suka gaisa, ya samu ya karya kan ya shiga ya fito da kayan shi. Daidai direban ABM ya turo ya iso, sai ga Jabir ma ya zo. Mama zan tafi, a sanya mana albarka. Allah ya muku albarka ga baki ɗayan ku Aliyu. Allah ya bada sa'ar abin da aka je nema, ya sa a fita da sakamako mai kyau. Kamar yadda na san ka da natsuwa, amana da kuma kame kai daga abin da Allah ya haramta da tsayawa akan gaskiya, hakan nake so ka ɗaure har ƙarshen rayuwarka. Kar kuɗi, duniya ko ƙyale-ƙyale ko mace su sa ka canja. Ka riƙe wannan amana kuma ka ci gaba da ibada inda ka saba. Ka ji? Allah ya taimake ku ya kai ku lafiya ya fito da ku lafiya. Idanuwan shi da suka yi wani irin kalar sauyawa ya sake rintsewa.
Yana amsa addu'ar tata. Ya juya ga kawu ma ya mishi nashi nasihar. Kan suka rako shi har waje tare da Jabir. Hannun Jabir ya ja zuwa gefe suka ɗan yi magana kan ya zo ya shiga motar. Yana ɗaga musu hannu. Fuskar shi babu ko ɗigon fara'a bare murmushi. Ya bar gidan cike da kewarsu. Jabir bai tafi ba, ya shiga ya karya kan ya ɗauki mama da breakfast da tea zuwa asibiti, daga nan ofis ya nufa. Sai yamma lis bayan ya dawo ya wanka ya fito. A shirye ya nufi gidan su Khadija. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku.